Rahmatullahi wabarakatuh. Jama'a, barkanmu da wannan rana, barkanmu da wannan lokaci. Da ne farkon zuwa mutum kawai na channel da mu ya dan namuna subscribe, ya muna like da sharing domin samun sabbin shirye-shirye mu da zarar mun dora. Insha Allahu to yau ga mu ɗauke da wani mujarrabin sirri. Insha Allahu kamar mutum da ke da wata buƙata yana so ya tambayi wani hadimi insha Allahu, ko kuma mutum da ke wato wani sirri aka ba, wato an bashi wani aiki almajiri, matsayin ka na almajiri an baka aiki, to ka buga, ka buga, ka buga, ka ga ba yadda za ka iya, sai dai wato abin sai hankali. Ko kuma kana son ka tambaye shi game da batun wani tambula ko kuma batun loto ne ko wani abu haka, ko wani labari kake son ka yi tambaya, ko wani aiki da aka buga, aka buga, aka yi, aka gaji, kana son ka san mafita inda za a samu wato wannan abun, ko kuma wata cuta da ta shiga da mutum ana bidan yadda za a yi a samu wato sauƙin wannan cutar, ko kuma ana bidan wato mace ne ake so a komo gidan mijinta, to an yi, an yi, an yi, an yi a bar ta komo, to ta abin ya gagara. To ana bidan yadda za a yi a ce kamar ta komo, to ana bidan mafita, ko kuma duk abin da yake tambaya ko kuma maganar kuɗi ko kuma abu, to yadda za a yi adabin da ya bayyana. To alhamdulillah, da farko yadda ake wannan aikin, wato ana aiwatar da wannan aiki ne wato bayan sallar Juma'a. Bayan sallar Juma'a, misalin kamar ƙarfe 5 haka, daidai kamar ƙarfe 5 haka, to sai mutum ya samu kwarya haka mai ɗan girma, to sai rubuta wannan hatimi wadda kuke gani duka. Sai rubuta, idan ya rubuta ya gama, to insha Allahu to duk hadimin da mutum ke so ya magana da shi, wannan tsakiyan sai ya rubuta sunansa a tsakiyar. In mutum yana so ya magana da wato Jinnu Maimuna ne, to in mutum yana so ya yi magana da wato a Damda ya ilu ne, in Faifa ya ilu ne mutum ke so ya magana ne, wato in Shamsa ya ilu ne, wato Nura ya ilu ne, ko ma wani irin hadimi ne mutum ke so ya magana da shi, to insha Allahu to wanda yake mu muna mu'amala da shi dai bai kamata mu faɗi ba, amma kowanne kake so ka yi magana. In kuma Jinnu Maimun ne, ko ma wani jinni, ko Jinnu Zainab ne, ko Zinatu Mi'an ne, to ko ma wanne sai ka rubuta a tsakiya. To insha Allahu sai mutum da ya rubuta ya gama, to sai mutum ya samu tularen salman. Sai mutum ya samu tularen salman, sai kunna wato incense na Shiva a ban ɗakin. To insha Allahu idan ya kunna sai ya rubuta wannan, idan ya rubuta ya gama, to sai ya rubuta wannan sunan. To yana gamawa sai ya samu ruwa ya saka cikin wannan ƙwaryan. To idan ya samu ruwa ya saka cikin wannan ƙwaryan ya zuba ciki haka, to sai ya fara karanta wato sunayen Allah. Tun daga Rahman har Sabur. To kafin mutum ya karanta sunan Allah ya kai na uku, insha Allah wannan hadimi zai bayyana. To daga nan sai masa tambaya. Ga mai neman ƙarin bayani a tuntuɓa kan wannan lambar waya tamu.